Tauhidi aqida su ta zama domin ita ta zauna, domin ita ce ka'ida ta farko. Bayan wannan, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Ba sa kashe rai wacce Allah madaukakin sarki ya hana a kashe ta illa bil haqqi, sai dai da haƙi. Idan an samu shari'a ta yadda a ɗauki rayuwarsa, za a iya ɗaukar rayuwarsa. Yaya shari'a za ta yadda a ɗauki rayuwarsa? Idan ya kashe wani kisa na ganganci, a ƙa'idar musulunci menene hukuncinsa? Hukuncinsa shine a kashe shi. Idan ya yi zina alhali yana da aure, menene hukuncinsa a musulunci? Hukuncinsa a kashe shi, saboda hadisin Ma'iz. Ma'iz ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, inni zanaitu, lalle ni na yi zina ya Rasulallah. Ma'iz yana faɗin wannan magana, annabi nan take sai fuskarsa ta canja, sai ya kau da kai ya kalli gefe ɗaya. Sai Ma'iz ya sake zagayowa ta wurin, ya ce, ya Rasulallah, na zo ne in gaya maka na yi zina ya Rasulallah. Annabi ya ƙara kau da kansa. Ya faɗa sau nawa? Sau biyu. Ya sake zagayowa ta nan, ya sake cewa, ya Rasulallah, ina sanar da kai cewa na aikata aika aika, na yi zina. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake kau da kansa. Ya zagayo, sayyidina Abubakar ya matso kusa da shi, ya ce, ka shedinka. Ya ce, matuƙar ka sake ikirari, kai ikirari na huɗu, annabi ba zai barka ba, zai sa a jefe ka, ƙara kai kanka kiyamul laili. Ma'iz ya shiru, ya ga da ya je ya samu Allah da datti da dauda da bala'i na zina, ƙara a masa haddi a duniya, ya bar duniyar domin ya samu sauƙi a wajen Allah. Ya sake zagayowa ya ce, ya Rasulallah, inni zanaitu fatahirni. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi zina, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsarkake ni. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai ya daga kai ya kalle shi, sai ya ce masa, wahal jama'ataha, ka yi jima'i da ita? Ya ce, ƙwarai ya Rasulallah. Annabi sai ya shiru, ya ga kaman bai gane me yake nufi ba, domin kalmar jima'i ita ma tana nufin saduwa da mace da namiji ne, amma ta hanyar kinaya. Sai annabi ya sake ce masa, wahal bashartaha, kayi mubashara da ita? Kalmar mubashara tana nufin saduwa tsakanin mace da namiji, amma ita ma ta hanyar kinaya. Allah madaukin sarki ya yi amfani da ita, ya ce, wala tubashiruhunna wa antum
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Allah ya ce, wala tubashiruhunna, kar ku kuskura ku yi mubashara da mata, wa antum akifuna fil masajidi, alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ma'anar ayar, an hana mutum ya jima'i da mace alhali yana cikin itikafi. Shi yasa annabi ya ce masa, wahal bashartaha, kayi mubashara da ita? Ma'iz ya ce, na'am ya Rasulullah. Annabi ya ce, kai, wannan dai har yanzu wataƙila bai gane me nake nufi ba. Sai annabi ya sake tambayarsa, sai ya ce, wahal baja'ataha, kayi mudaja'a da ita? Kalmar mudaja'a ita ma tana nuna saduwa tsakanin namiji da mace, amma ita ma ta hanyar kinaya. Qur'ani yayi amfani da ita, Suratul Nisa'i. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai Allah
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
nushuzahunna. Allah ya ce, wallati takafuna nushuzahunna, mata waɗanda kuke tsoron tawayensu, masu yi wa miji tawaye a cikin gida, ya ba da umarni ba za su yi aiki da shi ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, ƙa'ida ta farko, rule number one, fa'izuhunna, ku musu wa'azi. Idan mai imani ce, an mata wa'azi za ta gyara ko ba za ta gyara ba? Za ta gyara. In kai rashin sa'a ka haɗu da marar imani, da ka fara yi mata wa'azi ka ja aya, sai ta kawo maka kujera, ta ce, to ga kujera ka zauna a ci gaba da biyi Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Akwai wanda ya auro wata ustaziya, ustazi ya ganta sallah sallah, bai san ko alwala babu ba. Ran nan ta bashi haushi, sai ja aya zai mata nasiha. Ya ja ayar zai fassara, ta ce, dakata dakata, kar ka fassara. Sai ta fassara masa ayar daga farko har ƙarshe. Ta ce, daidai na fassara ko na bata? Ya ce, yar uwa, daidai kika fassara. Ta ce, to ba zan yi aiki da ayar ba, me kuma zaka ci? Fa'izuhunna, ku musu wa'azi. Idan kuka yi wa'azi bai yi tasiri ba, Allah ya ce, wahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu a wajen kwanciya. Idan ka zo wajen kwanciya, ka ƙaurace mata, kada ka kwanta tare da ita. Ma'ana ba a yadda ka bar ɗakin ta ba. Idan akan gado guda ɗaya kuke kwance, an yadda ka juya mata baya ko ka sauko daga kan gadon. In akwai wata three seater, ka kwanta a kai, in babu, ka kwanta a ƙasa. Idan wuyan ka ya ciwo kamin gari ya waye, to wannan kuma ya rage naka. Amma dai ba a yadda kai mata hijira, ka ƙaurace mata, ka bar ɗakin ta ba. A nan gurin da aka ce wahajruhunna fil madaji, abin da ake nufi kada ku yi jima'i da su. Shi yasa annabi ya ce masa, wahal baja'ataha? Ya ce, na'am ya Rasulullah. Annabi sai ga kaman dai har yanzu Ma'iz bai gane ba.
Annabi sai ya kawo wata kalma. Kalmar a Larabci ba ta da ma'ana banda jima'i tsakanin mace da namiji. Annabi saboda kunya, tun da ya zo duniya bai taɓa amfani da wannan kalmar ba sai a ranar. Daga ranar kuma bai ƙara amfani da kalmar ba har ya bar duniya. Sayyidina Aliyu ya taɓa amfani da kalmar sau ɗaya, amma sai da ya toshe kunnuwansa saboda kar kunnen sai ji abin da bakinsa ya faɗa. Annabi sai ya kalle shi ya ce, "Wa hal aniktaha?" Kalmar anniku a Larabci ba ta da ma'ana banda jima'i. Ma'iz ya ce, "Na'am ya Rasulallah." Annabi ya shiru, ya ce, "Hatta gaba zalika minka fi zalika minha, har abin da ke tattare da kai ya ɓuya cikin abin da ke tattare da ita?" Ya ce, "Eh, ƙwarai da gaskiya Rasulallah, abin da ya faru kenan." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, ya kalle shi ya ce, "A majanunun anta, kai mahaukaci ne?" Ya ce, "A lafiya ta kalau ya Rasulallah." Annabi ya ce, "Wa hal tashribul khamr, kana shan giya?" Ya ce, "Ban sha giya ba ya Rasulallah." Sahabbai suka tashi suka sunsuna jikinsa, suka ji ba warin giya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa hal ta'rifu zina, ka san abin da ake cewa zina?" Ya ce, "Na'am, a'rifu zina ya Rasulullah, na san me ake nufi da zina." Annabi ya ce masa, "Izan ma huwa zina, menene definition na zina?" Ya ce, "Ya Rasulullah, ataitu minha haraman ma ya'ti rajulu ahlahu halala. Ya manzan Allah, na aikata abu da ita wanda da matata ce da ya halatta, saboda ba matata ba ce wannan shi yasa abin ya zama haramun ya Rasulallah, abin da na aikata da ita kenan." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kamar yadda ake zura guga a cikin rijiya?" Ya ce, "Ƙwarai." Ya ce, "Kamar yadda ake sanya masayi a cikin tandu?" Ya ce, "Ƙwarai." Annabi ya ce, "Ka san abin da ke cikin zina?" Ya kalli sahabbai ya ce, "Izhabu bihi farjumuhu, ku je da shi ku jefe shi," in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka fita da Ma'iz bayan garin Madina, aka rinka jifarsa da dutse har sai da ya ainihin wato mutu, sannan aka yi masa sallar jana'iza. Kenan idan an ta ka aikata zina alhali kana da aure, menene hukuncin ka? Hukuncin ka shine kisa. Ma'ana akwai ka'idojin da shari'a ta yadda a kashe mutum saboda su. Su wa'annan da Allah yake yabo a kansu, sai Allah madaukin sarki ya ce, "Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi." Allah ya ce, "Wala yaznun," sannan ba sa yin zina. Allah ya ce, "Wa man yaf'al zalika," duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wannan, yayi shirka ko yayi kisan kai ko yayi zina, to yalqa asama, ya fada cikin suto na zunubi, inji Allah madaukakin sarki. Yudha'afu lahu al'azabu yawmal qiyama, za a ninninka masa azaba a ranar tashin alkiyama. Wa yakaludu fihi, zai kuma dawwama a cikin wannan azaba, muhana, yana wulakantacce, tozartacce, abin bankaɗewa, abin takawa da takalma a cikin wutar jahannama. Allah ka raba mu da aikata ɗaya daga cikin waɗannan manyan bala'o'i.
Amin.
Ya ku bayin Allah, zina bala'i ce, zina musifa ce. Kai ba ma ka yi zina da mace ba, man qabbala imra'atan la tahillu lahu quridat shafatahu ala nari yawmal qiyama. Duk mutumin da ya sumbanci matar da ba tashi ba, just a mere kiss, kai kissing din da matar da ba taka ba, kai kissing nata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gurza labban bakinka akan wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Kai kuma ka zo har abokai kake ba da labari, ana yaya, kana billahi lazi jiya na tsotso wani yawu mai tsada, wani yawu mai zare-zare haka, zare-zare, zaka samu sarka sarka a wutar jahannama. Kusa yanzu wata shegantaka ce da take faruwa. Akwai gayu suna nan ba su da aikin yi banda ɓata 'ya'yan mutane a cikin gari. Wani abin da ke faruwa ta wannan area da yake kona zuciya, zaka samu mutum yana zaune a ƙauyen jihar Kano, ko a ƙauyen jihar Jigawa, ko a ƙauyen jihar Katsina, ko a ƙauyen jihar Gombe ko Bauchi ko na abu mai kama da haka. Yana da mata ya baro ta a can, ya dawo nan Ibadan, ko yana zaune a Lagos, ko wani gari cikin wayannan garuruwa da ake cewa kurmi. Duk ɗan abin da ya zo da niyyar da sunan neman kuɗi, amma duk ɗan abin da ya samu da ya ɗan kukkulla, ya ɗan kukkulla, to akwai wata farka da ya samu a cikin gari, ko wata ƴar arniya arniya, ko wani abu mai kama da haka. Duk ɗan abin da ya kukkulla ita zai rinka kaiwa, yana zina da ita. Matarsa tana can gida, tana cin baƙar wahala, tana cikin musifa, tana cikin damuwa, ta rashin lafiya ba magani. Tsoho babansa da ya haife shi ya rashin lafiya ba magani ba tallafi. Uwar shi tana can cikin bala'i, ba ta da zanin da za ta sa mai kyau, amma ya saya wa karuwarsa a nan jeans na naira 3,000, ya saya mata t-shirt ta naira 2,500, ya saya mata set na Neutrogena wajen naira 10,000, ya saya mata set na Dove tana shafawa, ya saya mata set na Nivea tana shafawa. Ga tsohuwarsa can kafarta ta bushe, ko Vaseline bai saya mata ba. Da za ka kyasta ashana ka sa a kwankwasanta, tana iya kamawa da wuta saboda tsabar bushewa. Ga.
Ga matarsa can ya baro cikin bala'i, ya zo nan gurin, duk wahalar da yake sha da ɗan abin da yake kullewa, ya samu wata arniya, ita yake dankawa. Sai lokacin da ya je ya taɓo bala'i, ya kamu da cutar kanjamau, ya fara bushewa, ya fara ramewa, ya fara mokaɗewa, ya fara kanjamewa, ya fara tamuƙewa, ya To daga sanda ya fara yan gudawa gudawa da ɗan tari tari, ga katon kai, wuyan yayi siriri, amma sai bakin tsiya, sai ka ce ɗan ruwa, sai ka ji ya fara mai da ni gida. Sai abokai kuma sai a karo karo, sai a haɗa, sai a tattara matsiyaci, wai kuma sai a je a maida wa tsoho da tsohuwa, a ce su za su yi jinyarsa. Wani irin bala'i ne wannan? Wani irin bala'i ne wannan? Duk wanda kaga an jide shi, an tafi da shi bai dawo ba, leda lahira salamu alaikum ita ce ko ba ita bace? Wani kuma zai ɗan rinka samun haftami, yana zuwa gida, ya kwaso kanjamau daga nan. Baiwar Allah tana can bata ji ba, bata gani ba, ta yi haƙuri da rashinsa, ta yi haƙuri da talauci, ta yi haƙuri da ƙarancin abinci. Mugu saboda tsabar mugunta da bala'i da jaraba, ya zo nan ya kukulla abin da ya kukulla, yana zina da wata arniya, dan abin da ya tattara duk ya danka musu a nan, kuma sai ya je can gurin sai ya jangala mata cutar kanjamau. Daga ƙarshe matsiyaci ya mutu, ya bar ta a rasa mai aurenta. To mutum sida ta kashe mutum, wa zai auri matarsa? Ba ƙara dan a caɓa ya karya ma kafa baya ba, bai fi maka sauƙi ba? Kaga ya ci amana ta a duniya sanda yake da rai, bayan mutuwarsa ya bata cikin damuwa da baƙin ciki, ya bar 'yan uwanta da jinya, ya bar dangi da jinya. Shi kuma wannan ba matsalarsa bace, shi yana ganin wayewa ne, shi yana ganin ci gaba ne. Man qabbala imra'atan la tahillu lahu quridar shafatahu ala nari yawm al-qiyama fa in zana biha. Idan ka kuskura kai zina da ita, duk gabanka sai sun ba da shaida a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Hannunka shi zai fara ba da shaida, ya ce: "Ya Rab, ana tanawaltu, ya Allah, wannan bawa da ka bashi ni don in taimaka masa wajen buɗe Qur'ani ya karanta, don in taimaka masa wajen harkokin rayuwarsa na yau da kullum, ya Allah, da ni yayi amfani ya kama jikin matar da ba tashi ba, wacce bata halatta da shi ba. Duk inda yake sha'awa, da ni yayi amfani yana tabawa, ni yayi amfani da ni ya laguda. Bai ɗauko Qur'ani ya buɗe ya karanta ba, bai ɗauko littafin musulunci ya buɗe ya karanta ba, bai ɗauko wani aiki na addini yayi ba, a bai ƙirga."